Na tura mota, ayin ga maka da motar da tura sai da na faɗi, amma ba abin da aka yi mini. Zan iya cewa Fintiri ba abin da ya mini, ya san kuma na zaɓe shi, na yi ba wai ban yi ba. Saboda haka ina so jama'a su zaɓi Hajiya Aisha Dahir Binani.
E to ni idan har idan dan Adamawa ne wanda har zai ce gwamna Fintiri bai yi wa Adamawa wani abu ba, na gan kamar ya ci amanan Fintiri ne. Ina da hujjoji guda uku.
Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Pupo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. Mai sauraro, yau kuma Malam Jafaru Sani ya shigo shirin Kukan Kurciya jawabi ne inda yake nuni da cewar masu maganganun cewar jam'iyyar APC ta tsaye da mace, to fa jam'iyyar APC da ma PDP a jihar Adamawa dukkansu mata suka tsayar. Dalilansa kuwa saboda jam'iyyar APC 'yar takarar gwamna mace ce, kana mataimakinta namiji. Haka kuwa jam'iyyar PDP mai mulki ita ma ɗan takarar gwamnan namiji, mataimakiyarsa mace. Ya ce duk kanwar ja ce, amma fa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ga Malam Jafaru Sani da batunsa.
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala asrofil mursalin. Ni mai magana sunana Malam Ja'far Sani Mubi.
To malam, ga ka a cikin shirin Kukan Kurciya jawabi ne a yau. Da me ka shigo wannan shirin yau?
To na shigo don in wayarwa da 'yan Adamawa kai akan abin da ya shafi zaɓe, wanda akwai zaɓen abin da yake nema ya ruɗa mutane har sun kasa fahimtar menene ake ciki. Tsayawar mace a ainihin takarar gwamna. Ina so in jawo hankalin 'yan Adamawa. Ba Aisha Binani ne kawai ta tsaya takarar gwamna ba, akwai mataimakiyar Fintiri. Kana zaɓanta to ka zaɓi gwamna. Yana barin ƙasar nan awa ɗaya tak, to dukkan Adamawa sun dawo hannunta. Saboda haka ba bambanci a nan Adamawa, duk wanda ya zaɓe ka dangwala wa APC ko ka dangwala wa PDP, to ka zaɓi mace. Kar a koma gefe ɗaya ana cewa ga wadda takaranta bai yi ba, ba haka ba ne. Kuma katin da zaka zaɓi shugaban ƙasa ɗaya ne da na mataimakinsa, dukkan su biyu sun zama shugaban ƙasa. Dalili, mun zaɓi Yar'adua, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wani ne zama shugaban ƙasa a ƙasar nan? Goodluck. Kaga kati ɗaya ne. Mun zaɓi ainihin Buhari, Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, watan sa 3 a Ingila. Wane ne ya zama shugaban ƙasa? Osinbajo. Mun zaɓi mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar Adamawa, mun zaɓe shi gwamna, Allah ya ɗaga shi ya zama taimakin shugaban ƙasa. Wane ne ya zama ainihin gwamna Adamawa? Buni Haruna, shekara 8. Mu dawo local government, mun zaɓi Alhaji Abubakar Namtari, Allah ya kansa da rahama, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wane ne ya ci gaba da tanwa nasa na chairman? Mace ce, Bege Ajiya. Saboda haka ashe in ka zaɓi gwamna da mataimakinsa, to dukan su biyu gwamnoni ne. Saboda haka in ka zaɓi Aishatu Binani a matsayin kana ganin gwamna ce, to in ka zaɓi Farauta ne ko me Farauta, to ita ma gwamna ce. Saboda haka da wani ya yaudare ku. Bana matan da suka tsaya a Adamawa mata biyu ne suke takarar gwamna. Kada a riƙa magana kan Binani, ba zai yiwu ba, a aje sikeli a tsakiya.
To ai baka gani kamar yadda suke faɗa a karamakalla, akwai waɗanda suke nuni da cewar kamar ita Farauta ai kamar Safiya ce, matuƙar shi Fintiri baya nan, amma kuma ai Fintiri ne akan gaba, shi namiji ne.
To ka ce Safiya, idan kana tafiya motan ka taya ta fashe, ya za ka yi? Tayan ka sai ta fashe, kana tafiya da motan ka sai taya ta fashe ɗaya, ya za ka yi? Za ka tafi haka? Me za ka ɗauko? Safiya. Saboda haka nace maka idan zai yi awa ɗaya baya garin nan, to Adamawa gaba ɗaya da manyan sarakunan mu da manyan malaman mu da limaman mu suna ƙarƙashin shugabancinta.
Mafi akasari idan suka fahimci malam yanzu za su ce fa malam yana wa Binani kamfen ne saboda ita ce ta tsaya a mace, domin kada a tunanin cewar a soke ta saboda ita tsaya gwamna mace, ga Fintiri namiji. To in ma namijin da Fintiri aka zaɓa da APC duk kusan kawai ce, kamar haka yake nufi.
To idan ka ce Fintiri shine gwamna, to ai ita Binani kuma ta ɗauki namiji, sai ka zaɓi namijin, ko ba haka aka yi ba? Ai ba mace da mace aka yi ba. Saboda haka ina so in gaya maka matan nan fa guda biyu ne, ba ta yadda za ka yi kuma ka kawar da wannan bayanin, duka suna iya zama gwamna. To ina zuwa, in ka ce Safiya Yar Aduwa da ya bar duniya, an zaɓi wani wanda ya zama mataimakinsa, abun nan Atiku Abubakar da aka zaɓe shi sai ya zama ainihin mataimakin shugaban ƙasa. Ya kai Buni Haruna ne, ai shi Safiyan ne shi zama gwamna kuma, to Safiyan tana iya zama gwamna ai.
Don haka al'umman gari su daina rudin Kansu akan cewa Binani mace ce saboda kada a zaɓe ta da sauransu.
To su daina, da duk wani wanda yake kawo challenging, su ma malamai don Allah su yi haƙuri, su yarda Allah ya canja zamani. Allah shine mai canja zamani, ya canja zamani, yanzu an koma demokaradiyya. Duniyan nan a Najeriya yanzu baka da wata matsala, baka da abin da ka isa ka warware demokaradiyya, kuma Allah ne ya kawo ta. Ka yarda yadda Allah ya kawo ka haka ya kawo demokaradiyya. Yanzu mulkin demokaradiyya ake yi, kuma demokaradiyya ta ba da dama ɗan ka yi abin da yake so, baka yi saka hana shi ba, matukan bai saba doka ba. Wannan demokaradiyya ne. Saboda haka menene za a tsaya ana su wasu malamai da har da wasu malamai daga Bauchi, shi wancan na Bauchin a gaya masa yan takarar biyu ne, wani Dutsen Tanshin, in wani Dutsen Kwatarkwashi ne, mu bai shafe mu ba. A'a, ana ta nuna ba ai wani malami ya ce kaza daga Idris da wayan Idris daga dutsen daga Bauchi, a gaya masa mata biyu ne suka tsaya, me zai ce a kansu? Duk wanda ya dangwala dan yatsansa a PDP da APC, wallahi ya zaɓi mace ko shi waye, ko baka yi saka kankare ba, kuma tana iya zama gwamna. In ba ka so Binani ta zama gwamna, to idan wannan ta zama gwamna kuma sai mu ga yadda za ka yi, mace ce.
Yanzu akramakallah, daga ƙarshe wace kira za ka yi wa al'umman jihar Adamawa, musamman ma abin da ya shafi kamar duk yanda mutum ya fahimta da yawa aka ce ta inda baki ya karkata nan yawo yake zuba, kamar kai ka karkata gefen ita Senata Binani a matsayin 'yar takaranka, me za ga mu?
To ina so al'umman Adamawa su fahimta, al'umman Adamawa su fahimta, su yi zaɓe na gaskiya. Saboda haka ai an lulluɓo ainihin kura da fatar akuya. Allah ya taimake mu sai ba a rufe kan ba, sai muka kunnuwan na kura ne. Mutanen Adama su fahimci wannan. Saboda haka zaɓe ai dama ita siyasa, in kayi kana iya cewa na yi muku kaza, ina fata ka fahimta. In baka yi ba to kana cewa in na hau zan yi kaza. To Binani ta yi, ba mahalukin da zai ce Binani ba ta yi ba.
Fintiri ma ya kasa kuma ka gani.
A ƙasa ba, a ƙasa a inda yayi ba. Ni ɗin nan na zauna da Fintiri, ka tambaye shi ya san waye Jafar Sani, da shi da SSG da ES na Madagali. Billahi lazi mun zauna da Fintiri akan inda ba kafet ba tabarma a cikin duhu. Shi ya sani na san shi. Local government 21 ba inda ban zaga ba da tawagata, ya sani ba bai sani ba. Yanzu haka zan iya bugawa kowa, zan iya bugawa ES wanda ya ba wa SSG namban waya na, Allah ya ji kansa Sarki Yawo, ya ce in kana so a taimaka muku a zaɓen gwamna a ƙungiyar Izala ka nemi Ja'faru Sani. SSG ya bugo mu waya, ban san shi ba. Muka je muka zauna shi a gidan Malam Ado, Allah ya ji kansa da rahama. Na san Fintiri, amma wallahi tallahi ga maka neran Fintiri ba inda ban shiga ban samu ba. Ya mini, ya mini tunda azumi ya kama, tunda ake azumi ga Binani za ta bani suga, za ta bani abin, za ta bani shinkafa da kuɗi 100,000. Gamna ce ta raba mashin a nan garin, ta bani bacin na sai 180,000, 800,000 kai da 80. To an yi mini, wanda bai mu ba kawai sai in ce a zaɓe shi. Ni hauka nake yi? Siyasa ce ba addini ba. Fintiri zai karantar da ni ne? Siyasa ce ba addini ba. Saboda haka wanda ya maka shi za ka yi wa shi, kuma ya san na yi masa. Duk wanda yake tare da shi ya san na yi masa. Inda duk muke yawo, idan muka je daga Tongo, Jada, Ganye, ko in bugawa Yayaji in ce muna guri kaza, ko in bugawa Basu in ce muna guri kaza, Allah sa suna jina a gidan rediyo, sun san haka na yi.
To ai mala daman bare iya yi gaba ɗaya ba, ba sai ya isa wa kowa ba. Idan bai maka ba, ai yayi wa wani ka na kusa da kai kuma, ko kuwa ka moru da abun da yayi wa al'umma.
Waye yayi wa wani? Wane ne yayi wa na kusa da ni wanda ni yayi mun wani abu? Ka faɗe shi. Ni dai ban san shi ba. Akwai na kusa da ni wanda suka shiga, wanda kuma lokacin da muke ƙoƙarin mu zaɓe shi faɗa muke da su, su kuma aka ɗauka.
Kai turin mota ke.
Na tura mota, ayin ga maka da motar da tura sai da na faɗi, amma ba abin da aka yi mini. Zan iya cewa Fintiri ba abin da ya mini, ya san kuma na zaɓe shi, na yi ba wai ban yi ba. Saboda haka ina so jama'a su zaɓi Hajiya Aisha ta Dahir Binani inda ana son a warware matsalar da suke Adamawa. Kuma har yau ina kan bakana. Yawwa, saboda haka kuma demokaradiyya ake, malamai su je su ta bada amsa kan abin da ya shafi addini, amma demokaradiyya ake, kuma na san demokaradiyya Allah ne yake kawo ta, shine wanda yake wadda bar zamani, yake juya zamanin sai da yake so. To zamanin demokaradiyya ne Allah ya kawo mu yanzu, ba kuma yadda zamu ko kai zaɓen ko kar kai zaɓen za a yi. Kana ɗakin ka, in kai waye ma kana ɗakin ka, to mace ta zama shugabar ka, ya za ka yi? Za ka hana? Saboda haka ina fata mutanen Adamawa su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi Aishatu Ahmed Dahir Binani, su zaɓe ta. Ni na bada goyon bayan a zaɓe ta. Allah ne mai kuma Allah ya bata. Assalamu alaikum.
Shi kuwa Dr. Boniface Edward shiko ya shigo shirin ne domin mai da martani ga bayanan Malam Jafaru Sani akan cewar lallai gwamnan jihar Adamawa Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri ya gwangwaje jihar Adamawa da ayyuka daban-daban, musamman ma abin da ya shafi harkan tsaro da kuma ɓangaren ilimi. Hakika cewar gwamna bai yi aiki ba, wannan rashin adalci ne ga gwamnan jihar Adamawa. A batun jam'iyyar APC da PDP duka mata ne suka tsaya, wannan ba hujja ba ce. Jam'iyyar PDP ba mace ba ce, namiji ne, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri. Ga Dr. Boni Edward da bayanansa.
Sunana Dr. Boniface Edward, ɗan mutanen Bandawa.
To kai kuma ga ka a cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne, me zaka ce game da a wannan shirin a yau?
Ai to, na gode wa Allah da na samu kaina wannan shiri a yau. Akwai maganan da wani mutum ya faɗa game da maganan zaɓen Binani da kuma Fintiri. Cewa yayi idan ka zaɓi Binani ka zaɓi mace, in ka zaɓi Fintiri ka zaɓi mace.
Ba haka ba ne?
Eh to, maganan shi ba zai iya kasance hakan ba.
Ta yaya?
A dalilin da yasa na ce hakan shine namiji miji ne, mace mace ne. Shine kawai magana.
To ai ya ba da misali, ya ce ran da gwamna baya gari ko an jarrabe shi da rashin lafiya ko ya tafi wani assignment, dole ne zai bar jiha, bare bar jiha ba shugaba ba. Wajen wa zai bari?
Eh, wajen mace zai bari. Idan kuma in ya bari a wajen mace, ai bai zaman dole ba ne shin din ma ya bari, domin rashin lafiya da kuma mutuwan shi Allah ne yake bayarwa, ba mutum ba ne. So mu a matsayin mu na ƴaƴan Adama ai ba mu yi mashi wannan mummunan fatan ba.
A ce maka aka yi idan ya yi tafiya, ya je kasan waje, ya tafi assignment ko aiki a wani wuri, shugaba Buhari ai idan ya fita yana ba wa mataimakinsa jan ragamar ƙasa ko kuma wani gwamna a cikin jihohi ko shugabanni ƙasa da aka yi a baya.
Eh, mataimakin gwamna ba za ta iya ta zama gwamna ba, domin ko da a ce gwamna ya bar kasan sannan tsawon shekara ɗaya, ba za a taba a kira wannan matan ta zama gwamna ba, babu.
Me za kira ta?
A tana mataimakin gwamnanta ne.
Dan yawun me za ta yi?
Eh, da yau in man za ta yi magana sai dai za ta yi magana da yawun bakin ɗin gwamna ne, amma ba za ta fito kai tsaye ta yi magana a madadin kanta ba.
Yanzu idan misali aka baka, misali gwamna ya ce ka wakilce shi a wuri biki kaza, kujeran da gwamna zai zauna zaka zauna ko kuma a wani kujera daban zaka zauna?
Eh, confirming yanzu kama a ce ga kujeran da an aje ma gwamna, kamar ni personal na maganan kaina kenan.
Abin da ya kamata ake magana, ba ra'ayi.
A ba zan zauna ba. Wannan kujeran ba zan zauna ba.
To wannan a iya ce son zuciya ya shiga ciki. Me yasa kake rabon gwamna ne a Adamawa bayan wasu suna gani kamar ka ce zaka mai da martani akan maganan da wani yayi a baya, ya ce bai ga wani abun da aka yi wa jihar Adamawa ba? Kai kuwa me zaka ce game?
Eh to, ni idan har idan dan Adamawa ne wanda har zai ce gwamna Fintiri bai yi wa Adamawa wani abu ba, na gan kamar ya ci amanan Fintiri ne. Ina da hujjoji guda uku.
Muna jin ka.
Akwai maganar rashin zaman lafiya, tsaro kenan fa, insecurity a nan Adamawa na samu ɗaya. Na uku akwai batun maganan ɗin harkan da wannan na education, kamar ilimi kenan, Fintiri yana taimakawa. Ai ko ire-iren wayannan abubuwan kaɗai ya kamata talakan Adamawa, ya kamata talakan Adamawa ya zama da jagoran wani abu a nan Adamawa.
Bangaren tsaro da kake magana, menene aka kawo sauyi na tsaro bayan ana ta ɗauke ɗauken mutane, kana kuma ga 'yan shila sukan tare mutane a farkewa mutum ciki a ƙwace da sauransu, mata ba sa fita da jakukuna, idan asuba yayi baka isa ka fita ku je unguwa ba, in dare ya tsala baka isa ka fita ba, masu kekuna hana su ƙarfe 10 sakamakon harkan tsaro da sauransu. Wannan ina maganar tsaron yake?
Kai ɗan jarida kana magana ne kawai irin naku na 'yan jaridu, amma idan in kana nan a jihar Adamawa nan ka san cewa batu magana 'yan shila an daƙile su, ba kamar gwamnatin da ta wuce can ba. Idan har za ka yi magana tsakaninka da Allah, 'yan shila an daƙile su. Dan na biyu kuma ina magana batu maganar tsaro, ka sake tambaya na kuma zan sake baka ansa. Idan kana maganar tsaro, mu kabilun Adamawa mu muka san abin da muka fama da shi a shekarun da suka wuce, a lokacin da ba Fintiri yake mulki ba, a lokacin mulkin APC kenan.
Me kuke fama da shi a lokacin can, yanzu kuma me ya sauya?
Yauwa, abin da muke fama da shi shine nake son gaya maka kenan, batu maganar rashin tsaro. Mun fama da rashin tsaro sosai. Ba abin da baya afkowa a tsakanin mu, tsakanin manoma da makiyaya. Faɗa kullum gobe faɗa, sai ya ƙirga maka garurukan da aka tadda su a garurukan su.
Jihar Adamawa tana da yawa, da wani ɓangare ne kake maganan kuka fama da shi ko a wurin naku?
Ɗaya, muna da ɓangaren gefen Girei nan, akwai Kwayi ne, akwai Kanli, akwai Kodomon, akwai kuma Garan. Mu koma gefen Tambuca.
Wannan mafi akasari matsala ne na tsakanin kabilu.
Ai to shine maganar rashin tsaron din kenan ai, inda Fintirin din ya hau mulki kuma fa ka taba jin wani tsakanin faɗa tsakanin Fulani da wani kabila ne?
Bara ya faru tsakanin kabilu a karamar hukumar Lamurde, wanda ba a kawo ɗauki ba sai da aka kawo jami'an tsaro, aka kira su daga jihar Gombe suka kawo ɗauki, kamin daga baya gwamnatin jihar Adamawa ta naɗa kwamiti. Ba yi haka ba?
Eh to, idan ka yi wannan magana, faɗan na tunon da kake magana ɗin nan tsakanin Bachama da mutane Hausawa ne. Ko ba shine gaskiya ba? Yanzu muna magana abin da ya shafi tsakanin Bafulatani da manomi. Wancan kuma mun riga da mun samu zaman lafiya. Kuma abun fahariya da
abun kawo zancen ba makiyaya da manoma kai ba fa, kace kabilu. To yanzu kuma ka bar maganan kabilu ka dawo, wato ka yarda wancan ya faru. To mu je ya kuma makiyaya da manoma.
Ai na gaya maka ai.
Na gaya maka batu maganar makiyaye da manoma, Allah ya ba mu sauƙi zuwan Fintiri. Sai wani baraka kuma yana so ya tashi a lokacin mulkin shi Fintirin ɗin.
Kamar me?
Tsakanin ɓace man da mutane Hausawa. Allah kuma ya yi taimakonsa, ka san gamna mai adalci kenan. Daga wannan abin ya tashi barakan bam ga sha wurin. Masifa ne wanda ya taso bai kai kwana 2 3 ba an yi takili nashi an wuce wurin. Wannan ko kai karan kanka ɗan jarida bai baka ka gode wa wannan gamna ba.
Ina fata ba wanda ya faru a karamar hukumar Lamur da kake magana ba.
A kai nake maganan nan.
To wannan kuma rahotanni ya nuna sai bayan kwana 4 ne da faruwan abun kamin gwamna ya je wurin har ya naɗa kwamiti aka yi bincike. A nan ma ana cewa kamar kwamitin ba ta yi wa al'umman adalci ba.
To bari in tambaye ka mana, a gwamnatin da ta wuce can ire-iren wannan masifun da suke faruwa ka taba ji gamna ya taba zuwa wuri ne?
Gwamna ya je da mataimakin shugaban kasa lokacin da Osinbajo ya zo, gwamna Bindo sanda yake karaga sun je karamar hukumar Numan sun ziyarci inda fitintunu ya tashi. Wannan bai je ba kenan.
Eh, lokacin da kake magana duka mun sani.
To mai sauraro, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne a yau. A madadin wa'inda aka ji muryoyinsu, Awwal Bubbo da na shirya na gabatar nake cewa a tara shiri na gaba domin jin mu ɗauki da wani ci gaban shirin.